Kamfanin samar da wutar lantarki a Katsina, wato KEDCO, haɗin gwiwa da kamfanin MD Kurfi ƙarƙashin jagorancin Honorable Muhammad Ɗanlami Kurfi, sun yi wani yunƙuri domin samar da wutar lantarki mai ɗorewa a birnin Katsina. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da shirin, manajan KEDCO na shiyyar Katsina ya yi ƙarin haske game da yadda tsarin yake.
A yau da dalilin haɗuwarmu a yau shine na mu buɗe wani ofis na karɓan kuɗin wutar lantarki wanda yake na haɗin gwiwa ne yanzu da aka samu tsakanin KEDCO Kano Zonal Office da kuma Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi, wanda yake shi da ya ɗauki nauyin karɓan kuɗin wannan section wanda ake kira Kano Road da kuma Muhammad Dikko Road feeder. An yi hakan ne saboda a ƙara kawo sauƙi ga masu ma'amala da wutar lantarki da kuma wajen maganan biya. Su ma kastomomi za su ji daɗi kamar yadda ya dace, kuma su saki jikinsu su zo su yi mu'amala da mu. Idan akwai wata matsala, kasu ji komai, su zo su same mu. Za a san abin da aka yi cikin lokaci, sannan kuma su ba mu goyon baya wajen biyan kuɗaɗen lantarkin da suka sha cikin lokaci. Shi ne zai ba da dama a ci gaba kamar yadda aka saba. Da farko dama dalilin sai da ta ɗin don a samu ci gaba, kuma aka riƙe hakan. Kuma dama akwai lokacin da ake sa ran dama za a kira ma 'yan kasuwa wanda su kuma za su sayi abin da ake kira hannun jari, su zuba jarinsu. So wannan ina ganin shine na farko, wannan shine na farko kafin a ci gaba da in ma za a kai ga inda za a yi magana sai da jarin.
Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da shirin, shugaban kamfanin na haɗin gwiwa, Alhaji Muhammad Ɗanlami Kurfi, ya nuna farin ciki da godiya ga Allah da ya bashi ikon shiga wannan tsari na samar da hasken wutar lantarki. Sana ya yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ya sanya hannun jari a cikin wannan kamfani.
Ina ma Allah godiya, kuma ina ma ɗaukacin mutanen jihar Katsina godiya, ina ma kamfanin wutar lantarki na KEDCO godiya a madadin shugaban shi, manajin director Alhaji Jamilu Gwamna Gombe. Ala hakika na shiga cikin partnership ko wani yarjejeniya tsakaninmu da hukumar nan, ko in ce kamfani na DM Kurfi ya shiga yarjejeniya da wannan hukuma ta wutar lantarki, wanda yake ni ne mutum na farko, ko in ce kamfani na ne na farko a jihar Katsina wanda suka aminta da shi ya fara shiga cikin wannan harka. Kuma alal hakika mun samu yanki guda biyu cikin garin Katsina wanda kusan shine ya kusan mamaye jihar Katsina ma baki ɗaya, wanda ya hada da Kano Road da kuma nan Muhammad Dikko Road, wanda kusan shine zuciyar Katsina a wajen ɓangaren wutar lantarki. Duk wasu masana'antu da ɓangaren kasuwanci da manya-manyan gidaje na cikin wannan gari ya shiga cikin wannan yanki namu. Na yi wannan tunani domin irin yadda na ga ya kamata mu taka rawa wajen nema ma matasan mu aikin yi, wanda ba sai mun tsaya mun dogara da gwamnati ta yi matasanmu, ta samu matasan mu aikin yi ba. Shi ya sanya na shiga cikin wannan hurɗa domin wannan ɓangare na wutar lantarki. Yanzu kamar yadda manaja na yake magana cewa wannan ɓangare za mu ɗauki wajen ma'aikaci wajen 60 da wani abu, wanda yake nan gaba ma za mu ƙara ɗaukar sama da 100 da wani abu in Allah ya kai mu, kamar yadda muka taru a wannan wuri. Muna tabbatar ma jihar Katsina da cewa a shirye muke ta kowane ɓangare mu ga cewa mun nema ma matasanmu ayyukan yi tun daga karkara har zuwa cikin birane, mu ga cewa matasanmu su ma sun dogara da kawunansu domin su taimaki kansu, su ma su zama mutane, su ma su zama masu dogaro da kawunansu, su taimaki kansu, su taimaki iyayensu. So wannan shine karo na farko wanda za mu buɗe wannan ofis a nan, wanda dukkan ma'aikatan nan za su yi aiki a ƙarƙashin kamfaninmu na DM Kurfi na wannan KEDCO, wanda duk yankin nan za su shiga gida-gida, lungu-lungu, wutar da mutum ya sha ita zai biya ba tare da an mai za'ida ba, ba tare da an ƙara mai wasu kuɗi ba, domin ina da tabbaci a matasanmu da muka ɗauka nan ba za su ba mu kunya ba. Kuma ina kira da gare su da cewa duk wanda na ɗauka aiki a wannan wuri, to ya tabbatar duk daga cikinsu ina ji bai wuce mutum 10 ko 20 wanda na sani da idona ba. Dukansu cancanta na nema a bani, da 'yan cikin garin Katsina da 'yan wasu kaito garina na Kurfi da Dutsen Ma, duk na ɗauke su a wannan wuri. Saboda haka ina so su ɗauka cewa duk ɗaya suke a wannan wuri a wurina, babu wanda ya fi wani a wurina. Na ɗauke shi a matsayin amana.
Kuma na ɗauke shi a matsayin wanda za su kare mana mutuncin mu, su yi aiki tsakanin su da Allah domin sama ma wannan hukuma tamu ko wannan kamfani namu kuɗaɗen shiga wa'anda za mu amfana. Kuma mutanen wannan jiha ta Katsina, muna tabbatar masa cewa za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun saka musu wutar lantarki daga awa 24 zuwa 18 ko 20 ko 17 in Allah yadda a kowace rana. Ai in Allah yadda wannan yarjejeniya, nan gaba kaɗan zaka ji an ce duka wutar lantarkin jihar Katsina ta koma ƙarƙashin DM Kurfi in Allah yadda.
A ƙarshe, wani hanyoyi za ka bi tare da ma'aikatanka wajen horar da su ma'aikatan nan, ganin cewa wasu sababbi ne, ba san wannan aiki sosai ba? Dole a ilmantar da su, a ƙara musu training yadda za su samu biyan buƙata abin da ake so.
So yanzu mun samu yarjejeniya tsakaninmu da ita KEDCO, duk wani ma'aikacinsu da ke wannan cikin gari za su yi aiki da ma'aikatanmu, su dan koya masu aiki yadda ake ba da bill da yadda ake magana da kwastoma, kwastoma zai magana da mai gida da mai shago da mai bankunan nan, dukkan su baki ɗaya za su dan koya masa yadda ake zuwa wani dan lokaci kayan su yi wuzuran din ma'aikatan su baki ɗaya. Mu kuma ma'aikatan mu su taking over baki ɗaya na wannan yanki. Kuma lokaci lokacin Allah za mu riƙa kiran yan KEDCO wanda suka dare a ciki, suna masu training, suna ƙara wayar musu da kawunan su, suna ƙara nuna masu yadda ake mu'amala da mai gida ko wanda ke amfani da wutar lantarki. Saboda haka in Allah da wannan ba mu da matsala da wannan hanya insha Allah.
Kamfanin na MD Kurfi ya samar ma da matasa maza da mata aikin yi, inda a karon farko ya ɗauki matasa kimanin mutum 86 kafin faɗaɗa ayyukan nasu, inda ake sa ran nan gaba kaɗan za su ɗauki ƙarin matasa kimanin mutum 150. Ƙarshen rahoton kenan, Katsina City News.